Mai girma El Rufa'i, wai me yake faruwa ne?
Gwamnatin nan ba ta ƙauna na.
Gwamnatin nan ba ta ƙaunar ka kuma gwamnatin Tinubu ne fa.
Ni Tinubu ba mu taɓa wani sha'ani da shi ba.
Tinubu? To ba mutumin ku bane dama.
Ni Tinubu ba mutumi na bane, ba abokina bane, ba mu siyasa tare ba.
Uki, shi yasa suke zargin ka kenan.
An zarge ni da me?
Ba sun ce suna zargin ka ba, sun turo jami'an tsaro su kama ka airport, amma kaki.
Ni abin da kawai na ce ma jami'an tsaro shine, ina takarda?
To amma kai yanzu baka jin tsoron wani abu ya faru?
Ban tsoron wani abu, ban tsoron wani mutum.
Gaskiya ne, kenan baka tsoron kowa.
Sai Allah.
Wannan gaskiya ne, dama Allah ai shine abun tsoro, kenan banda Allah baka tsoron kowa.
Har yau, shekara da shekaru ina faɗan haka.
Kenan shi yasa ka samu matsala da irin su Malam Nuhu Ribadu, su Tinubu da dai sauransu.
Idan manufana da naka daban, sai mu raba hanya.
To amma kai baka ganin za a samu matsala idan kuka raba hanyar nan?
Ni ba wani tsoro nake ji ba.
Kenan baka jin tsoron komai.
Eh.
Gaskiya ne, sai da kai. To amma me yasa yanzu kake kalubalantar wannan gwamnatin?
Ba haka muke ba, ba haka muka shugabancin mu ba.
To amma kuma da ai duk tare kuke da su ko?
APC ta haɗa mu.
Yanzu kuma gashi ta raba ku. To amma me yasa su suka kasa samun kwanciyar hankali a jam'iyyar nasu?
To ƙila malam ne matsalan.
Wannan gaskiya ne, gashi ta kai ma da kai da Uba Sani ba jam'iyya ɗaya kuke ba.
Uba Sani yaro na ne.
Uba Sani me?
Yaro na ne.
Eh, yaron ka ne kenan.
Shi da kanshi ya faɗa da bakin shi.
To in dai haka ne ko masu cece kuce tsakanin kai da Uba Sani bai kamata masu dinga yi ba, saboda kowane lokaci za ku iya dawowa ku haɗe.
Shi yasa in 'yan siyasa na faɗin su, karka shiga.
Wannan gaskiya ne, amma su Uba Sani da su Tinubun da sauran 'yan APC ai duk ka bada gudunmuwan zaɓen su.
Naga dole ne kuma in bada gudunmawa cire su.
Wannan gaskiya ne, shi yasa ka fita daga APC kenan, lalle akwai rigima.
Yanzu ma ta fara. Ai rigingimu da mai rai ake yi.
Wannan gaskiya ne, ka ce za ku tsaya da kyau kenan domin ganin kun kawar da su.
Kuma insha Allahu abin da zai faru kenan.
Tab, to amma fa da kamar akwai wala, saboda a yanzu suke da mulki.
So a buga a gani.
Kenan ka tanka musu.
Kule cas.
To amma yanzu ku idan Allah ba ku sa kuka lashe zaɓe ta ɓangaren ku, me za ku fara gyarawa, me za ku fara yi?
Nauyin da ke kan talakawanmu da yadda aka lalata aikin gwamnati.
Wannan gaskiya ne, sai da kai shugaba Nasiru El Rufa'i, uban da gargaza, shugaban rushe-rushe.